Wannan ashobi ta bakin an ce Malam Abdallah Gadon Ƙaya yana cewa ashobi yana tsine masa, kuma gaskiya ne, kowa ma ya tsine wa ashobi. Ina hankali ga wannan? Ai ba ta da hankali. Ai shi sa da ma ke cewa hankalin mace rabi ne saboda irin waɗannan abubuwa. Ai ba magana matarka tana da hankali. Idan tana da hankali, kada ta bi umarnin mahaifiyarta. Idan tana da hankali, na'am?
Mahaifiya.
Na ce kada, idan da tana da hankali ba za ta dinga bin umarnin mahaifiyarta ba. Ba uwa ce take zuga ta ba? Kuma take juyar mata da kai. Inda tana da hankali ce, a'a, kin ga dai gaskiya mijin nan nawa ba shi fa da hali. Yawwa, ni kan ba zan ɗora masa wahala ba. Kuma halin da ake ciki yanzu a ƙasa kowa ya sani. Da haka ni ba zan ƙuntata masa ba. In yana da hali ya bayar shi kenan, ba da hali shi kenan. In kuma kin ga dole sai na yi ankon nan, ke ki siya ki bani.
Shikenan.
Malam, kar ta ce za ta tsine mata.
In ta tsine mata, ta tsine wa banza, ba za ta kama ta ba ai.
Wannan tsinon malam.
Sam, ya ba ta da gaskiya. Wato matsaloli ne ga su nan. Na ɗaya dai wannan ashobi. Ta bakin an ce Malam Abdallah Gadon Ƙaya yana cewa ashobi yana tsine masa, kuma gaskiya ne, kowa ma ya tsine wa ashobin nan, ba laifi ba ne. Saboda wannan ashobin nan wato ba rahama a ciki, ba tausayi a ciki, babu alheri a cikinsa. Da can abin da muka sani, babbar ƙawa, babbar ƙawa da amarya su biyu ne rak za su yi anko. Su biyu rak. Ita amarya ta yi anko da ita da babbar ƙawa. Su kenan. Sai yara ƙanana 'yan shekara 5, 3, dugui-dugui wanda suke su suna sha'awar abubuwa, a siyo musu anko saboda yarsu, ko a ɗinka musu iri ɗaya ba irin na yarsu ba. To sun je sun ɗauko al'adar Yarbawa da Inyamurai.
To fa.
Wannan tun daga jamhuriya ta biyu aka ɗauko mana wannan ciwo, ya dinga taho a hankali. Da aka zo majalisar Legas, 'yan arewa suna zuwa Legas a matsayinsu na 'yan reps da 'yan sanata. Daga nan suka ɗauko mana ɗaurin aure Lahadi da Asabar da Juma'a. Daga nan suka rushe mana al'adarmu na ɗaurin aurenmu na Alhamis da yi da safe. Suka je suka ɗauko al'adun Yarbawa da Inyamurai, shikenan suka zo da ɗaurin aure Asabar, Lahadi, Juma'a. Kaga daga can suka ɗauko. Daga can suka ɗauko mana wannan anko.
To fa.
Daga can suka je suka ɗauko event center.
To fa.
To kaga a hankali a hankali mun fita daga matsayinmu mun shiga matsayin waɗansu.
Mun zama agwagi.
Ai gara ma agwagwa ma ɗin ai.
Agwagwa za ta shiga.
Tunda ita agwagwa tana son 'ya'yanta. Kawai dai ta je ta targiɗe ne, ba ta tafiya mai kyau.
Gaskiya ne.
To ka gani? To kaga wannan ashobin nan. Kuma sannan masu kuɗi su kuma yanzu sun zo, daman al'adar masu kuɗi kenan da kuma 'yan boko, mazansu da matansu. Su kuma gama sai su je su ɗauko ashobi mai tsadar tsiya. Da can ma da aka fara ashobi mai arha ake yi, tunda dama baki isa ki sa shi sau biyu ba. Za a yi miki gori. Ashobin nan fa na bikin wance ne fa ta sa. Ita ma ba ta son ta sake sa shi. Sai ta bar shi a zaman gida ko ta ba yara. To yanzu sai aka shiga ɗauko ashobi mai tsada. Kuma ba a tsaya ma a ƙwaya ɗaya ba, sai a yi wai na kamu daban, na wacece daban, na wacece daban. To kaga wannan ga wani Arabian night, ga wani wacece night, ga wani waye. Kaga duk waɗannan ɓarnatoci ne da aka zo shi talaka da ba shi da lissafi, shi kuma abin da ba zai iya ba shi. Ita kuma mace kuma 'yar gasa ce, 'yar burgewa ce. To kaga sharrin wannan ashobin kenan. Na biyu, ita daman mace abin da yasa ake cewa tana da raunin hankali saboda ba ta lissafi. Kaga matan nan ba ta la'akari da ƙarfin mijin 'yarta ko rashin ƙarfin mijin 'yarta. Ba ta la'akari da mutuncinta. Meye naki nake ce sai dole an je gidan biki an yi ashobi, saboda kawai so take ta nuna iko da ƙasaita. Shi yasa ita mace in ta sami iko da ƙasaita ake jin tsoronta, saboda ba ta tausayi. Tana yin abubuwa ne na galla, kuma tana ƙara azabtar da kai, tana ƙara shiga, tana ƙara jin daɗi. To kaga ba daidai ba ne abin da iyayen mata suke, da za ta shiga cikin harkar Mijin yarta, tana tilasta yarta tana yin abin da mijinta ba zai iya ba. Kuma idan an sako ta, labarin duniya ya fantsama ga dalili, to ai ma an mara mata baya da an kwan biyu kowa zai gane kuskurenta, ita ma yarta za ta shigo. Da kada ka sake ta, kai dai kawai ka tsaya. In kana da halin ashobi, ka yi haƙuri ka yi, tunda haka kana son matarka, domin wannan yabon da kai mata ba magana ce tana da hankali ba, magana ce na kana son kayanka. Yauwa, kuma haka ake so da miji ya so matarsa. Don wannan yabon da kai mata ka kyauta, haka ake so mutum ya yabi matarsa, ya ziga ta, ya koɗa ta duk tsiyarta. Ita ma mace ta kare mijinta duk lalatarsa, haka ake so. Don haka na farko ka yi haƙuri, na biyu kada ka ci bashi don kai ashobi, kuma kada ka tada hankalinka don kai ashobi. Inda hali ka yi, in ba hali ka ce ban da hali.
Kenan.
Kawai in matarka ta mahaifiyarta ta zo tana fushi da kai, yi haƙuri ta yi fushinta ta gama. Yawwa, kowane bayani za ka yi mata ba za ta gane ka ba. Yawwa, ka ce kawai ni ba zan yi ba don ban da hali. In ta ce to ai ni babata ta ce kaza, baka ganin girman uwata kenan, wato uwata ba za ta yi magana a ji ba. A'a, ai uwarki uwata ce, amma abin da ta ce a yi ba zan iya ba. Allah ma ya ce sai abin da mutum zai iya zai ɗora masa. Za ka ba zan iya ba. In kin ga za ki iya mata magana, to ba zan iya ba. Kuma ni in je in gaya mata, zan je in gaya mata. Eh, a ni ban ce ka je ba. To da haka kada ka yi in baka da hali. In ban kana da hali, ka daure ka yi. Masifa ce ta shigo mana, ba yanda za mu yi da ita, tunda masu kuɗi sun karɓa, masu mulki sun karɓa, mata sun karɓa. To ai zance ya ƙare. Yawwa, hana wannan abin babu, ba zai yiwu ba, sai dai ka ƙyale shi kawai, iyakaci a dinga caccashe masa ana cewa ga illolinsa. Shikenan, su ma kansu matan abin yana damun su wani lokaci, amma ba yadda za ka yi da su. Hatta auren nan ma an rusa mana shi. Wata 12 aure ake, ko ka ce wata 11, Ramadan ne ko ba a yin biki. Amma yanzu wata 11 gaba ɗaya biki ake, wanda da ba haka ake ba. Da haka an rusa mana al'ada, an rusa mana rayuwa. Da haka shi yasa muke tafiya a hargitse. Duk mutumin da ba shi da al'ada, duk wanda ra'ayinsa baya tafiya akan al'adarsa sai al'adar wani, to ya tashi daga aiki. Da haka ka yi haƙuri da matarka, ka zauna da ita lafiya. In kana da hali kai, baka da hali ka ce ba za ka yi ba. Kuma ko me za ta yi na ɓacin rai, kada ka ci bashi, kuma kada ka ɗora kanka wahala. Ka bari a yi gumurzun, in ta gama fusata ta huce, ran da kuke zaman nishaɗi sai gwada mata, kin ga halin rayuwar nan fa, ni ba wanda ya fi ni son ki, ko ba wanda ya fi ni son faranta miki, kuma ni ma abin jin daɗi na ne ki je gidan biki a ce kowa ya zo da anko. Amma idan ban da hali, ai ke za ki rufa min asiri, kuma ai ke ya kamata ki gane cewa in ina da shi ina yi, in ban da shi ban na yi. Amma kada ka yi mata wannan wa'azin tana cikin fushi. A.